Wato darasin koyon YouTube. Kamar yadda muka ce, insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa waɗanda na ilmantarwa ne da kuma na samun kuɗi. So ‘yan uwa, na san da yawa sun san, za ku ji ana ta cewa ana samun kuɗi a YouTube. Wasu suna ta so su shiga tsarin amma ba su san ya za su yi ba. So shi ne muka ga a wannan channel tamu ya kamata a ce mun buɗe wani ɓari na wani ɓangare da za mu rinƙa koyar da mutane yadda za su yi rijista tun daga farko har ƙarshe na shi wannan tsari da za su shiga su yi creating na YouTube channel a kan browser ɗinsu, ko in ce a kan waya ɗinsu, har su ma su kai ga lokacin da YouTube za su rinƙa biyan su. So abin dai yana da yawa kuma yana da wahala, wanda insha Allahu a hankali a hankali za mu dinga yin bidiyo tun daga farko har ƙarshe muna nuna wa muku yadda mutum zai yi ya shiga shi wannan tsari. Sannan kuma insha Allahu ba iya YouTube ba, duk wasu application ko in ce wasu social media da suke monetizing, wato suke ba da dama a dinga samun kuɗi, kamar irin su Facebook da su TikTok da su Instagram da dai sauransu, duk irin waɗannan social media da kuma sauran application da sauran platform, insha Allahu za mu dinga kawo muku bidiyo ɗinsu a hankali a hankali yadda kowa zai zaɓa. Idan mutum baya sha'awar ya yi na YouTube, so akwai na Facebook. Idan mutum baya sha'awar ya yi na Facebook, akwai na TikTok, akwai na Instagram, suna nan dai da yawa. Duk waɗannan dai manya-manyan platform ɗin da suke monetizing, insha Allahu kowanne za mu buɗe playlist nasa daban wanda za mu dinga yin bidiyo na musamman akan shi platform ɗin. So kamar wannan insha Allahu za mu yi shi ne akan YouTube, wanda a cikin channel ɗin namu za ku ga mun yi playlist. Duk wanda yake so ya samu, idan iya bidiyo kake so na koyon YouTube, so in ka shiga cikin channel ɗinmu ka taɓa playlist, za ka ga darasin koyon YouTube. So wannan a cikin darasin koyon YouTube, insha Allahu duka bidiyon da za ka gani na YouTube ne, wanda za mu fara tun daga farko, tun lokacin creating ɗin channel har zuwa channel ta yi monetizing, da kuma sauran abubuwa da suke tasowa na matsaloli da kuma na yadda ake gyara su. So kun san abubuwa ne na yau da gobe wanda dole akwai wani lokacin da mutum zai ga ya samu wata matsala. So insha Allahu duk irin waɗannan matsalolin za mu rinƙa kawo dalilan da yake sawa mutum ya samu wannan matsalolin da kuma dalilan da kuma hanyoyin da mutum zai bi ya magance waɗannan matsalolin. Sannan kuma idan mutum ma ya samu matsalar, su ma za mu ba da hanyoyin da mutum zai shiga ya solving, wato a gyara mai waɗannan matsalolin. So bidiyon za mu dinga yin sa ne daki-daki, wato a hankali a hankali. Yau in muka yi wannan, in aka ɗan kwana biyu ko gobe sai mu ƙara ɗorawa a hankali a hankali, insha Allahu har mu kai ga cewar mun yi monetizing wato channel tun daga farko har a zo a fara biyan ta kamar yadda mutane suka sani. So abin da zan ce a nan shine, da Allah idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, sai ka daure ka taɓa mana alamar subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa domin duk sanda muka sa sabon bidiyo ka same shi, sannan kuma ka yi mana liking, sannan kuma a yi sharing ga sauran mutane. So kafin na shiga cikin wannan ɗin, ina so sannan zan ba da shawara akan cewar idan mutum zai buɗe YouTube channel, yana da kyau ya buɗe sabon Gmail, wanda da wannan sabon Gmail ɗin ya kamata a ce mutum ya buɗe sabuwar channel, wanda insha Allahu a yanzu mu ma a bidiyon namu haka za mu yi. So za ku ga mutane suna da Gmail ɗinsu, suna da account da yawa na Gmail. So wani zai iya cewa bari ya amfani da tsohon account ɗinsa ko kuma personal account ɗinsa wanda yake amfani da shi na yau da gobe a Gmail, ya ce zai buɗe wato YouTube channel da wannan Gmail ɗin. To a shawarce ina ba wa mutum shawara idan zai buɗe Gmail kamar yadda za mu yi yanzu, mutum ya samu sabon Gmail.
gadagal, wanda ya buɗe shi ya buɗe shi sabo gadagal, sannan sai ya yi amfani da shi wajen creating ɗin ita wannan sabuwar channel. So yanzu kamar yadda kuke gani, insha Allahu za mu shiga kai tsaye inda za mu buɗe sabon Gmail yanzu. Daga nan kuma a inda muka samu muka tsaya sai mu ɗora wani lokacin. So kar dai ku manta, wannan darasi namu sunansa darasin koyon YouTube, sannan kuma akwai shi a cikin playlist da za mu yi na cikin channel ɗinmu. Duk lokacin da mutum yake so ya kalli iya bidiyo ɗin da suke akan darasin koyon YouTube, da ya shiga zai ga a cikin playlist, zai ga an rubuta darasin koyon YouTube. So da fari za mu shiga cikin browser ɗinmu, wato mutum zai iya shiga ta cikin Chrome ko kuma ta Brave browser. Za ku ga suna kamanceceniya da Chrome, wasu sun san Brave. So amma idan mutum yana da Chrome ɗin sai ya yi amfani da ita. Ni abin da ya sa ba zan amfani da Chrome ba, ina da Gmail da yawa a kai, sun ce mun Gmail ɗin da na buɗe a kai ya kai limit wanda ba zan iya buɗe wannan YouTube channel ba a kai. Zan dai iya yin adding ɗin account, so amma in na yi adding ɗin account ɗin, in na zo zan buɗe Gmail, za su ce mun account ɗin da na buɗe ya yi yawa, dole sai na cire wani, kuma ba na so na cire wani a ciki. So amma ita Brave ɗin komai exactly duk yadda duk abubuwan da Chrome take yi, ita ma wannan Brave ɗin tana yi. So mutum zai iya yi da Chrome ɗin ko da Brave, wanda duk komai duk kusan ɗaya ne, kawai ɗan bambancin nasu kaɗan ne. So yanzu bari na shiga cikin wannan ɗin namu, wato zan shiga cikin browser ɗin tamu, sai mu fara da buɗe sabon Gmail. Shi wannan Gmail ɗin da shi za mu yi ta yin amfani har inda Allah ya sa muka tsaya sai mu ɗora. Yawwa, ga shi nan na shigo cikin browser ta, za ku ga ga ta nan kamar yadda Chrome take, ita ma haka take. So bambancin kawai shine a Chrome, bambancin shine a Chrome daga nan sama shine inda mutum zai ga wajen da zai shiga settings. Wato a nan gurin ita na Chrome a nan take, ita kuma wannan browser ta Brave za ku ga a nan yake. Kawai shine bambancin nasu. Bari na shiga cikin Chrome ɗin na nuna muku. Kun ga ita Chrome, za ku ga wajen ɗan dot dot ɗin nan gashi nan a nan sama shine inda mutum zai shiga wajen settings. Kun gan shi nan, ita wannan Chrome ce. So da mutum ya taɓa nan gurin shine zai ga wajen settings. So ga shi nan za ku ga settings ɗinta, kun ga yadda yake. So amma ba da ita za mu yi amfani ba, kawai na nuna muku ne sabida duk lokacin da za mu shiga cikin YouTube ɗin za mu ringa shiga ta cikin wannan wato desktop site, wanda idan muka shiga desktop site shine zai buɗe mana kamar akan kwamfuta muke. Kun san akwai bambanci tsakanin YouTube da mutum zai buɗe na cikin kwamfuta da kuma na kan waya. So a kan waya babu wasu abubuwan da yawa da mutum zai gani, amma idan mutum ya shiga ta cikin kwamfuta shine zai ga komai da komai, duk wani items, duk wani abubuwa da ya kamata mutum zai gani, duk mutum zai gansu a cikin, wato idan mutum ya buɗe ta computer site. So shi isa za mu mayar da wayar tamu ta zama kamar a kwamfuta muka buɗe, yadda za mu ga abubuwa komai da komai. So yanzu kawai sai mu koma cikin wannan ɗin. Daman kawai na nuna muku ne saboda ku ga yadda settings ɗin yake, waɗanda za su yi amfani da ita Chrome. So amma ni tunda ina so zan yi amfani da Brave ne, bari na koma kan Brave ɗin. So da fari da mutum ya shiga ta cikin Gmail ɗinsa, ko kuma in ce idan mutum ya shiga fresh, ya shiga ta kan Google ya rubuta Gmail, so zai ga inda aka rubuta sign in Gmail ko kuma Gmail sign in ko kuma Gmail, in ya taɓa zai kawo shi kamar nan. So idan mutum yana da account ɗinsa wanda sabo ne kuma yana so zai yi amfani da shi, so kawai sai mutum ya shiga cikin nan kamar yadda aka rubuta gashi nan, enter your phone number ko wato ko Gmail ɗinka, wato username ɗinka na Gmail. In ka sa ka taɓa next ɗin nan, za su ce ka sa password. Da ka sa password shikenan zai buɗe ma cikin Gmail ɗinka. So yanzu da fari mu tunda muna so za mu buɗe sabon Gmail ne wanda za mu yi amfani da shi, kawai sai mu taɓa nan gurin kamar yadda kuka gani, ga guri nan da aka rubuta new account. So idan muka taɓa nan gurin na new account, zai tambaye mu wane irin account muke so mu buɗe, sai mu rubuta wato for myself Ko kuma for my child idan ɗanka za ka buɗe wa, idan kuma na business ne sai ka rubuta manage my business. So yanzu bari mu buɗe kawai na, bari mu taɓa na farkon nan mu rubuta for myself. Wato yanzu zan yi creating ɗin sabon account wanda da shi ne zan yi amfani na buɗe ita wannan sabuwar YouTube da za mu yi amfani da ita wajen darasi na koyon YouTube. So yanzu kamar yadda aka sani, ga guri nan da zan rubuta first name ɗina da kuma last name ɗina, sannan ga gurin da zan sa username, sai na creating password kawai sai na sa wato next. To yanzu bari na rubuta suna kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan na rubuta suna, sai nan gurin kuma da zan rubuta wato abin da nake so ya zama shine Gmail ɗin nawa. So yanzu bari mu rubuta, tunda za mu yi akan darasin koyon YouTube ne, ko kuma sunan channel ɗin za mu sa gaba ɗaya, amma dai bari mu bar shi a kawai darasin YouTube wanda zai zama shine sunan shi kansa wannan Gmail ɗin da za mu buɗe. Kar kuma ku shiga confusion, wato mutum ya rasa wannan sunan channel ɗin ne ko kuma wannan Gmail ɗin ne. So nan mutum zai iya sa sunansa ma, ko kuma in ka shiga ta Chrome ɗin ma ko ta browser ɗin zai fito ma, za su zaɓar ma wato username da za ka yi amfani da shi a YouTube ɗin naka. Wato wannan username ɗin da suka kawo ma za ka iya yin amfani da shi. Wannan duk abin da mutum ya ga damar sawa zai sawa, amma ya kamata ma a ce mutum ya sa sunansa, sabida shi Gmail ɗin ya zama ainihin Gmail ɗin yadda mutum ba zai manta username ɗin nasa ba, ya zama mutum zai iya sa sunansa. In kuma mutum zai iya sa wani nickname ɗin ko sunan YouTube channel ɗin da zai buɗe, duka zai iya sawa. Ba na so ku samu confusion ne, sabida akwai sunan channel ɗin da za mu sa wanda nan gaba idan muka gama buɗe Gmail ɗin, to shine za mu yi amfani da Gmail ɗin mu shiga mu buɗe YouTube channel. So wajen sa YouTube channel ɗin ita ma akwai sunan da mutum zai sa. To mutum zai iya sa sunan da ya sa a nan gurin, sannan mutum kuma zai iya sa suna daban-daban. In ka ga dama Gmail ɗinka ya zama daban, sannan kuma sunan channel ɗin naka ya zama daban. So da ina so in sa wato darasin YouTube sabida yadda zai zama sunan Gmail ɗin darasin YouTube, sannan kuma channel ɗin ita ma sai mu sa mata suna haka. So kuma sai na yi tunanin cewar ai ba iya YouTube za mu yi ba a ita channel ɗin, wato za mu yi abubuwa ne da yawa, duk wani abu da ya shafi na harkar samun kuɗi na online business. To yanzu bari kawai na rubuta wato online business kamar ina ga zai fi. Bari na bar shi haka online business. So sai mu ga idan ba wanda ya sa irin wannan sai mu yi amfani da shi. So bayan na sa nan sai kuma wajen password. So idan na sa password ba na sa confirm, idan akwai wanda yake da shi Gmail ɗin za su rubuta mun sai na canza wani, ko kuma su kawo mun a cikin wasu na zaɓa. So yanzu bari na sa password sai na sa continue, sai in taɓa wannan agree ɗin kawai sai na ci gaba. So yanzu bari na sa password. So yanzu kun ga sun ce min ma wannan Gmail ɗin wato akwai mai shi. So don haka bari na ƙara canzawa, ko kuma kawai bari na sa sunana. Bari na sa haka na ga, bari na bar shi Sman TV mu ga idan babu mai shi, bari na taɓa next. So idan akwai wanda yake da channel da username Sman TV, so kun ga abin da suka sa mun gashi nan, sai dai na zaɓi wato available da nake da shi akwai Sman TV wato 39H. So ai wannan bari na sa wata lambar na gani. So bari na sa Sman TV 001 mu ga. So gashi nan na samu wannan, kun ga na sa Sman TV 001, gashi nan ya yi ba shi mai ba wanda yake da wannan wato Gmail account ɗin. So yanzu sai na sa lambar waya wacce zan yi verifying. Ita lambar wayar da na sa yanzu da ita zan yi verifying, YouTube za su turo min saƙo. Kawai sai na sa wannan lambobin da suka turo min. In na sa wannan lambobin da suka turo min kawai sai na ƙara taɓa next. To yanzu bari na sa lambar da zan yi attaching da ita da shi wannan wato account ɗin sabo da na buɗe.
Yawwa, ga shi nan na sa lambar, na sa next. So yanzu zan jira code da YouTube za su turo min, sai na amfani da wannan code ɗin da kamar yadda kuke gani. In na sa shi a ƙasa, ga gurin verify nan, kawai sai na taɓa verify. Su nan YouTube sun turo min da wannan lambobin, ga su nan na sa, kawai sai na taɓa inda aka rubuta verify ɗin nan. So ga shi nan na taɓa. So ga shi nan na yi verify ɗin number, sai kuma nan gurin da zan sa wato date of birth da kuma sauran abubuwa, kawai shi ma sai na wuce. So yanzu nan gurin zan shiga, zan rubuta date of birth ɗina, ga shi nan zan zaɓa. Na gama cikewa shi ma kawai sai na taɓa next. So bayan na sa date of birth, sai kuma na zaɓi nan wajen wannan gender, ga shi nan ga male nan ga female. To idan mace ne mutum sai ya sa female, idan kuma namiji ne sai ya sa male. To ga shi nan shi ma zan zaɓa, bari na zaɓi male. So bayan mutum ya gama zaɓa, kawai sai ya taɓa next. Ga guri nan da aka rubuta next, kawai sai mutum ya taɓa. Wannan duk na san mutane sun sani yadda ake buɗe Gmail, shi ba wani wahala ne da shi ba. So bayan mutum ya taɓa nan gurin, kawai sai ya rubuta "Yes, I am in" ɗin nan. So da ka taɓa nan, sai ka ƙara yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta agree, kawai sai mutum ya taɓa wannan agree ɗin nan. So da ka taɓa agree ɗin nan, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana connecting, gashi nan. So yanzu mun yi creating ɗin sabon Gmail, wanda shi wannan Gmail insha Allahu da shi za mu yi amfani sai mu buɗe YouTube channel kamar yadda kuke gani. So bidiyon kamar zai yi tsayi, kuma gashi a iya Gmail muka tsaya. So ina tunanin kamar gwara mu tsaya a nan, insha Allahu kamar gobe sai mu ɗora, sai mu buɗe sabuwar YouTube da shi wannan sabon Gmail da muka yi amfani da shi, wanda in Allah ya yarda duka da shi za mu yi amfani mu rinƙa koya muku abubuwa da mutum zai yi, a misali kamar na Facebook da muka ce, da na su Instagram da dai sauransu, duka za mu yi amfani da wannan Gmail ɗin. Amma insha Allahu gobe za mu yi amfani da shi wannan Gmail sai mu buɗe YouTube channel, wanda za mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel ɗin gobe. A hankali a hankali sai mu ci gaba da kawo muku bidiyo kaɗan kaɗan na yadda mutum zai yi creating ɗin YouTube channel ɗin tun daga farko har ƙarshe. To gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine Gmail ɗin da muka buɗe, gashi nan SmanTV001, wanda da shi za mu yi muku amfani, za mu ci gaba da yin darasi akan yadda mutum zai yi YouTube ɗin nan, wato darasin koyon YouTube. So a nan za mu dakata sabida kada bidiyon ya tsayi. Insha Allahu gobe sai mu ɗora mu yi creating ɗin sabuwar channel ta YouTube. So again muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa. Mun gode.